Wannan shine dalilin da ya sanya Turawan masu kasa kashe Ibrahim Traore har yanzu, duk da cewa sun hare shi aso 18. Kamar da kusancewa fa Turawan ne suka kashe Muhammad Gaddafi sakamakon cewa ya ƙi musu biyayya a lokacin. Ya cewa Ibrahim Traore ya samu karabayya na gari shine dalilin da ya sanya ya ba su wahala wajen kashe shi. Kawai da suka san tarihin Muhammad Gaddafi sun san cewa an yi amfani da 'yan ƙasarsa da kuma mukarrabansa wajen kashe shi. A wancan satin da aka yunkure masa juyin mulki, na hannun damansa ne ya tona asirin waɗanda suke yunkure masa juyin mulki. A lokacin Gaddafi, Turawan ma ba su samu nasarar kashe Gaddafi ba har sai da suka cusa kiyayyarsa a cikin 'yan ƙasar. Suka hore ma 'yan ƙasar Libya kunne da cewa fa Gaddafi yana satar ma'adinan ƙasar domin azurta kansa. Bayan sun gaya musu wannan magana, nan take 'yan ƙasar suka aminta da maganar su, suka fara yin zanga-zanga ga gwamnatin Gaddafi. Saɓanin Ibrahim Traore yana da mukarrabayya na gari fiye da Gaddafi. Don kullu da suka rasa wani na kusa da Ibrahim Traore wanda zai haɗa baki da su domin hamɓarar da shi, sai suka ja wani ɗan Afirka. Wanda shi ma dai karin su ne su yake wa aiki, yake gaya wa 'yan ƙasar Burkina Faso da cewa Ibrahim Traore yana satan ma'adinan ƙasar domin azurta kansa. Ƙara da cewa fa ƙasar China ce ke ɗaure masa gindi domin satan ma'adinan ƙasar su. Fa 'yan ƙasar Burkina Faso sun ba su ansa da cewa fa ba su yadda ba, abinda suka gani a ƙasa shi suka yadda da shi. Da a halin yanzu fa ilimi a ƙasar Burkina Faso kyauta ne tun daga matakin firamare har zuwa university. Lokacin mulkin Muhammad Gaddafi shi ma ya makamancin haka a cikin ƙasar Libya. Tun Ibrahim Traore ya yafi albashin sana a matsayinsa na shugaban ƙasa. Ku taya mu yaɗa wannan bidiyon, kuma don Allah ku sanya Ibrahim Traore a cikin addu'ar ku sakamakon cewa ya jajirce akan ƙasarsa. Wannan shine sabon pejin mu na Facebook, ga link nan na sanya a ƙasan pejin mu, don Allah ku je ku yi mana following. Allah ka yi mana jagora.
Duk wani masoyi na yau sharing naka nake da buƙata, saboda al'ummar Annabi su ga irin maza waɗanda suke tsayuwa akan al'ummar Annabi gaba ɗaya. Jama'a, wannan wani senator ne da ake cewa Senator Musa Mustapha Kulas, kuma yana wakiltar Zone A ne, jihar Yobe. Wannan bawan Allah da kuke ganin sa, yau na fito ne in giya muku wasu abubuwa da ya a cikin arewacin Najeriya wanda al'ummar arewa ya kamata a ce ire-iren su ya kamata a ce mu ƙarfafa musu. Jama'a, wannan da kuke gani, wannan wani masallaci ne da muka fara ginin sa. Honorable Musa Mustapha Kula sai da ya ba mu ƙarfin gwiwa 100%. Daga ƙarshe al'umma an ƙarasar da wannan masallacin, ana sallah a cikin sa. Wannan bawan Allah da kuke ganin sa, akwai abu da a satin nan aka yi ce kar mu ambaci sunansa. Wallahi ranka ya daɗe, ba wai don wani abu ba ne muka ambaci sunanka, saboda mu ƙarfafa maka ne, saboda Allah yana maganan cewa a ƙarfafa mutum yana da kyau. So wannan bawan Allah da kuke ganin sa, wannan wani makabarta da kuke gani a cikin jihar Adamawa, wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin wanda ya bada ƙarfin gwiwa aka je aka yi sa. Mutumin da yake wakiltar jihar Yobe, Zone A a cikin jihar Yobe, yana zuwa yana ayyuka har waje. So al'ummar mu yanzu sun fi yin amfani ne da sharrin mutum, ba sa duba alkhairin mutum. Na ga a cikin comment section na Adam wasu suna tambayan cewa menene Kulas yayi. Haba, haba, dan jihar Yobe, musamman dan Zone A. Ka manta da scholarship da wannan bawan Allah ya tallafa al'umma? Ka manta da irin taimakon al'umma da yayi, kayan marayu a sallah a cikin jihar Yobe? Abubuwan da wannan bawan Allah ya yi, in muka ce za mu fito mu lissafa abubuwa da dama. Kai da zaka fito ka ga sharrin Kulas, kai kanka ka san da cewa akwai alkhairin Kulas. To in kana wa Allah da Annabi, ka goda fitowa ka lissafa alkhairin Kulas, ka lissafa sharrin Kulas. Haka Allah yake hukuncin sa. Allah sai ya ɗauko sharrin ka, ya ɗauko alkhairin ka. In ya ga alkhairin ka fiye, wato shine yayi daidai. So jama'a, idan ba za mu faɗa alkhairin mutum ba, mu daina faɗan sharrin mutum. Idan kuma za ka faɗa alkhairin mutum, to sai ka fito ga sharrin mutum, ga laifin wane, amma kuma wane yana yin alkhairi. Irin abin da muke kenan, muna fitowa muna ga inda laifin gwamnan jihar Borno, kuma ga inda alkhairin ta yi. Kulas, muna tare da kai 100% har yau har gobe, duk babu dare babu rana, mu muna tare da Kulas. Kuma akwai masoyan Kulas na yan amutun Kulas, mu yan amutun Kulas ne. Duk wanda bai ji kunya ya fito ya kafe hoton Kulas ya ci mutuncinsa ba, ba za mu ji tsoro ko kuma mu ji kunya dan mu fito mu kafe hoton mai gidansa mu kushe sa ba, saboda muna jin jita-jitan cewa wani makakki yana so ya ɗauko wasu kwangila saboda su zo su ci mutuncin Kulas. Kuna kafe hoton Kulas, sai mun kafe hoton uban gidanku da hoton kakansa, mun ci mutuncinsa. Mu alkhairin wannan bawan Allah muka sani, ba sharrinsa ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umman social media, barkanmu da yau, barkanmu da haka. Da fatan kuna lahiya kuma kuna cikin ƙoshin lahiya. To yayi alherin Allah da rahama shi kai muku. Wannan bidiyon da Allah da annabi Maraɗa, na san kuna yi, kuna yi kuma muna yi. Eh, dan Allah na so kuma partagen bidiyon ga dan darajar Qur'ani, dan haske annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ta kai ga President General Abdurrahman Baba Tchiani. Dan Allah da annabi, muna wannan roƙon gare ku. Baba Tchiani, muna son dan Allah dan annabi a duba gwamnan jihar Maradi, shi ma a kira shi a ƙara mai gala. Wallahi. Wallahi da cikin gwamnonin gaba ya banka ba dan yana dan jihata ba. Ba dan yana gwamnan jihata ba, na rantse da Allah da Allah ne ba ya banka ba. Gwamnan jihar Maradi wallahi ya ci kodiya maza. Wallahi.
Ya ci uwar ɗiya maza da ɗan ta'adda ya shigo cikin yankin Maraɗi fit har ya sa an kamo ɗan asara. Kai, Allah ƙara ma lafiya, gwamnan jihar Maraɗi. Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Maraɗa kuma partagen bidiyon ga da Allah da Annabi. Wallahi mun samu gwamna na gari. Wallahi wanda ya zo domin jihar mu wallahi. Gwamnan jihar Maraɗi. Wallahi mun samu gwamna wanda ya zo domin jihar mu wallahi. Ba ya zo ba ne domin cika aljihun shi, wallahi ya zo domin gyara jihar mu. Kai, Allah ƙara ma lafiyar sunan da nisan kwana. Gwamnan jihar Maraɗi. Wallahi shine kama Baleri, shine kama Kacalla. Duk wani ɗan asarar ɗan ta'adda wanda zai ballewa daga Najeriya da ya zo fit har ya sa an kama shi. Kai, Allah ƙara ma lafiya. Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Ba wacce da Allah da Annabi a kira gwamnan jihar Maraɗi dan Allah shi ma ƙara mai matsayi. Wallahi tallahi yana jan namijin ƙoƙari. Eh, wallahi cikin Nijar dai wallahi yana jan namijin ƙoƙari. Wallahi da sojojin na Maradi. Allah da police da gendarme da garde nationale da Eaux et Forêts, wallahi duka suna aiki. Wallahi mun zo kun zo domin ƙasa, Baba Abdurrahman Tchiani. Wallahi Allah ƙara muku lafiya da nisan kwana. Dukkan wani gwamna na jihar Nijar dai gaba ɗaya. Eh, duk wani mai matsayi a gwamnati a ƙarƙashin gwamnatin CNSP mai albarka. Amma muna roƙo Allah da Annabi a kira gwamnan jihar Maradi a ƙara mai matsayi ga irin jan namijin ƙoƙarin da yake. Ba wata bila yayi siyasa an kamo 'yan ta'adda. Ɗan ta'adda na hitowa daga Najeriya da ya shigo jihar shi. Na Allah wa inna ilaihi raji'un. Ɗan ta'adda dan uba ya ƙare aiki. Wallahi ya ƙara walwala dan uwarsa. Fatan alkhairi zuwa gare ku. Gwamnan mu kun gashi. Gwamnan jihar Maradi. Eh, babu kamar ka wallahi.